Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Yarima. Yarima, Yarima kenan. Kana ji ko?
Ina jin ki.
Yawwa Yarima na, ka san dai bana son dukkan wani abu da zai taɓa ka ko ya taɓa rayuwarka.
In Allah ya yarda.
Ido na zuciyata ina bacci ma zuciyata tana kanka. Ko bacci nake ido na ba bacci nake ba, da ido ɗaya nake bacci saboda hankalina yana kanka. Kana ji ko? Ma'u, gyara mana Ma'u, gyara.
Na
Gyara. To ku gaisa mana.
Barka da rana.
Barkanki.
Na san baka gane ta ba ko Yarima?
A ban ɗauki ban gane ta ba.
Wannan ai 'yan uwarka ce ta jini, ai kanwan mahaifinka ce.
Allah sarki, Allah sarki.
Ɗan gidan Nani ce fa.
To Sarki sannunta da
Ka gane ta? Baka ga kuna ɗan shigen yanayi da ita ba saboda jini?
Gaskiya, gaskiya.
Ai kana ji ko Yarima? Ni fa gaskiya zan gaya maka. Tun lokacin da kuka zo da mai girma waziri ba na bacci.
To
Idan na kwanta bacci mafarki nake, mafarki mara daɗi. Sai in ga da Ciroma da Dillaliya wai sun biyo ayari. Ayari haka ana ta biki, ana ta biki, mu ba mu san su ba.
To
Sun shigo masarautar nan ta birnin Dala.
Har cikin gida?
Eh, to shi yasa na kawo maka maimakon aje a yi kwashe-kwashe na wannan garin na birnin ɗan birai ɗin nan. Ina fata ka fahimci ni.
Na fahimta amma. Na'am.
Da arziki a garin wasu gwara a garinku.
Gaskiya ne.
A garinku ma aka ce a gidanku.
Gaskiya ne amma.
Wata kusa tafi wata kusa.
Sosai ma kuwa.
Naka shi naka.
Gaskiya ne.
Jininka shi ne zai rufa maka asiri. Ya ka gama onni.
A ranke daɗe, ai ni kin san da ke bana kallon mata ranke daɗe.
Iye, ban gane ba baka kallon mata.
Ai, Kin san duk inda na je ranke daɗe.
Daga idan ka kalle ta. Daga idan ka nace ka kalle ta.
To amma.
Ma'u, gyara mana, gyara, gyara, gyara.
To umma, to umma.
Ya ka ganta Yarima, dawi sun birnin Dala. Akwai ka da kunya, ita ma ga kunya ita ma'un nan. Kana ji ko? Ɗauke ta ku je lambu. Ke Ma'u, duk yanda aka yi ki dawo ki zo ki sanar da ni.
Tamshi ke na umma.
To bishi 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 ku je.
To umma.
Taka lafiya numfasawa sarkinmu na gobe in Allah ya yarda insha Allah.
Wayo Allah na.
Sannu, sannu gimbiya, sannu gimbiya.
Hafsa kin cuce ni.
Ki haƙuri gimbiya, sannu. Na duba gabas, na duba yamma, na duba arewa, ban gami ruwa ba. Ki dinga haɗiyar yawo gimbiya, ki yi haƙuri sannu.
Hafsatu, haɗiyar yawo kamar wata mayya.
Inna lillahi wa inna
Ni dai kin cuce ni. Kin cuce ni kawai ki mai da ni wurin mai martaba.
Dan Allah ki yi haƙuri gimbiya. Ba cutar ki nake ba gimbiya. Ki yi haƙuri dan Allah mi mu ƙarasa. So muke mu samu mafita dan Allah.
Hafsatu, Hafsatu ina wannan shawarar taki ba ta yi ba. Kai, shi yasa aka ce wani lokaci ɗaukar shawara ba ta yi ba Hafsatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gimbiya, lokacin da taka neme ni shawara gimbiya, ke kika zo kika min magana, shi yasa ni ma wallahi a gaje nake, yunwa nake ji gimbiya. Dan Allah ki haƙuri ki rufa min asiri mu koma lafiya. Mu samu mu cimma burin mu dan Allah gimbiya.
Kai Hafsatu, wani cimma buri kuma kin kani dokar daji kina neman ki kashe ni, ki kashe min rayuwa. Ni gwanda mu koma kawai.
Kisa kuma gimbiya, ta ya zan in kashe ki gimbiya, in ci amanar masarauta? Dan Allah ki haƙuri gimbiya.
To Hafsatu kuma cin amana ta nawa kuma? Ai amana kin riga kin gama cin amana. Kai, inna lillahi. Yanzu wannan tsohon daren ina za mu yi kuma? A ina za mu kwanta?
Gimbiya, ai anan za mu kwanta.
Inna lillahi, anan wannan ciyayin, kalli fa ciyayi.
Gimbiya ki haƙuri, to ya zami gimbiya, dare yayi, dole in ba mu tsaya mun kwanta anan ba ya zami. Ni bana maganin hanya kwata kwata wallahi. Ki haƙuri. Ki haƙuri dan Allah ki rufan asiri gimbiya, ki dinga kuka garin ina na rasa ma ni da zan sa kaina.
Ranka ya daɗe, barka da waraka.
Ba mun gaisa ba?
Ai waccan gaisuwa ce ta daban, wannan kuma ita ma ta daban ce. Kuma saboda kai na ƙunso ta.
A saboda su dai can can da gaisuwar. Kin ga fa an fara kiran sallah. Me kike so ki ce ne? Me yake tafa da ke?
To ranka ya daɗe, ba Umma ta maka bayani ba?
To wane bayani? Ni dai kawai na ji tana magana, ni ban ma ji me ta ce ba.
Abin da ta ce ɗin dai hakan ne.
Me hakan ne? Ni fa ban ji komai ba. Ni dai kawai na ji tana magana, ni dai na taso, ni ban ji komai ba. Me?
Yanzu duk baka ji bayanin da Umma ta maka ba?
Ta ija. Na ce miki ban ji ba, na ce miki ban ji ba, to me yake so kuma in ce? Kin ga, da Allah ke dakata. Ni kin sa ni sai ɗaga murya nake, ni ban saba irin wannan rayuwar surutun ba. Haba, menene me yake tafa da ke, gaya mu?
Ranka ya daɗe, dama batun so da ƙona ne, kuma har ga Allah ka shiga raina.
Ranki? A ni baki shiga raina ba. Tabbi, ki ba fitar da ni, ki sauri ki sauri ki fitar da ni, don ni baki shiga raina ba ko kaɗan.
Amma ranka ya daɗe, ka ban mamaki da irin wannan farcen. Ko ba komai ranka ya daɗe, ni fa 'yar uwarka ce ta jini. Ban ji daɗin yadda waɗannan kalaman suke fitowa daga bakinka ba.
Yar uwata, eh yar uwata ce mana. Ni daman na ce ba yar uwata ba ce ne ke, yar uwata ce, amma ai maganar so da ƙauna ba kika fa, maganar shiga rai fa kenan. A ni gaskiya a ta wanda a dinga yin yan uwantakar, amma dai ki cire ni daga ranki.
Ko sai nake ganin kamar tuwo na mai na yafi, kuma ka gani ce na dace da kai.
Wallahi tallahi baki dace da ni ba. Tab dijan tuwo na mai na a wannan tuwon bai dace da wannan miyar ba.
Haba ranka ya daɗe, duk fa mu ƴan uwa ne, duk abu ɗaya ne fa.
To ni fa yanzu yanda na fahimta fa ke harkar soyayya kika zo. Kin ga ai abu biyu ne. Inda a ce harkar zumunci kika zo ai shine za a ce abu ɗaya, amma kin zo kina mun wata magana wacce ma ni ban ta a ba zai yi ba.
To shikenan, yanzu ya kake so a yi?
Yanzu dai yanda nake so a yi, kawai ki koma inda kika fito. Zancen soyayya babu shi, babu shi. Ki koma inda kika fito kawai shine, dan ni na tafi.
Dan Allah ya rima tsaya, kaga wallahi Allah ina son ka, dan Allah dan annabi ka tsaya. Ya cuce ni, ya gaya min maganganu, ya bata min raina. Yanzu shi ke da haka zai kasance.
A'a, Carbi, me kake yi a nan wajen ne?
Ya mai wuri, ai tun da riga na ganki na ce wurin zan kwashi gaisuwa. Eh, Allah ya miki albarka ya mai wuri, Allah sa ki gama lafiya. Ce wurin zan kwashi gaisuwa, Allah ya ƙara miki imani, dogon kwana da jinkiri mai amfani.
Amin.
Eh, sada ki da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kare shi da mukiya.
Amin, amin.
Ya mai wuri, Allah sa ki gama lafiya. Allah ya
Dakata, dakata, Carbi, dakata.
To ya mai wuri.
Kai aikin da aka sa ka ba shi kake mai da hankali a kansa ba. Ina magana kula da dawakai.
Ai mai dawakai ya wannan mai dawakai mai wuri ana kula da wannan dawakai, ana ba su abinci.
A'a Carbi, kana aikin nan ko yanda ya kamata, kai ka fi ganewa ka zo kai ta faman wannan kirare kiraren
Wa wani ba wani yake ran ta maula ɗin nan ba haka bane ba, ai addu'a ake yi. Gani ke to in yi addu'a. Saboda nan dawakai ana kula da su. Abinci ba dare ba rana, har cushi ake masa da dawa.
To ya isa dai haka, ka dai ringa mai da hankali akan aikinka.
To, yake
Wannan dawakan ka ringa kula da su yadda ya kamata.
To ba kuma ya mai Allah za a ci gaba da kula, za a ci gaba da kula da su. Eh, Allah ya ƙara lafiya.
Carbi, ina sarkin dogarai?
Na? Eh, sarkin dogara ya fito waje, wannan dawakan da suka ci aje a fito da su.
To ya isa, ka gaya masa wayannan dawakan a dawo da su.
To.
Ba da su za a fita ba.
To shi kenan an gama, Allah ya yarda.
To masa ka gaya masa.
To za a gaya masa.
Salamu alaikum.
A'a, sani da zuwa. Wa alaikum salam. Indo ce yau a gida?
Ni ce, an yi lafiya.
Lafiya kalau.
Maraba.
Madalla Carbi. To je kana sallame ka, ka aiwatar da abin da na umarci.
To Allah ƙara miki lafiya, fito lafiya. Allah ta miki sarki.
To Indo, sannu da zuwa.
Yawwa, barka da hutawa.
Ƙaraso mana. Barka ka dai.
Ya aiki ya?
Alhamdulillah. Kuna nan lafiya?
Ya gida? Lafiya ƙalau.
Madalla.
Na ce ne bari in shigo in yi gaisuwa.
To madalla.
Na kwana biyu ban shigo na gaishe ki ba.
Madalla, Allah ya albarka.
Amin.
Ina godiya.
Amin. Eh, dama na ce in ko Mera tana ciki?
Eh, Mera tana ciki.
Dama zuwa ne dai ce bari in zo mu gaisa, ita ma mu gaisa, kwana biyu ba mu haɗu a cikin gida ba.
Allah sarki, in ce dai ko lafiya.
A lafiya kalau, ba komai.
To ya wajen sun Fulani mazugal?
Lafiyar su kalau suke.
To masha Allah, alhamdulillah.
Duk lafiya suke, duk lafiya kalau suke.
Masha Allah, to ina godiya. Ina Sura sarkin barbarci?
Allah sarki, tana nan lafiya kalau.
To masha Allah, ni ma ina ta son in zagaya musu, Allah ne bai nufa ba.
Tana nan lafiya. Gaskiya kan, to Allah ya bada iko.
Insha Allah, insha Allah zan To a gaggaishe min da To ina godiya fa.
Allah ya bada iko. Za su je insha Allah. To shikenan. In yayi mai waje da dan wata magana da nake dan so mi, sai dai kuma kin san abin ne.
A haba haba Indo, ana tare kuma ana zaune har akwai wata magana da zaki ce gashi gashi. Ai ba wani abu, ki saki jikinki ki faɗi.
A dole ne in ana dan so a dan faɗa din kuma ana
A'a, ba komai, ki saki jikinki, ki zauna ki nutsi mu yi magana. Me yake tafa da ki?
Baba Jimmala.
Me lafiya naga kin taho kina kuka, ke da zan zo in tarar da ke kina farin ciki. Me ya faru?
Wallahi Allah ya gaggaya min maganganu ne, wai wallahi Allah baya so na ma fita a cikin harkar shi.
Yarima?
Shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma ni na san arina. Ni na san arina, sai da na bawa Nani shawara. A je a nemi shawara a gurinsa tukunna. Gashi nan yanzu. Wa gari ya waya. To yanzu ke me kika ce masa?
Na yi duk yanda zan yi, amma ya ce wallahi ma in fita ma a ran shi, in ma cire shi ma daga raina gaba ɗaya.
Ki cire shi daga ranki?
Ya kai ce mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke duk abubuwan da aka saki ki yi ba ki yi ba? Eh? Da kika je ya kalle ki ne ko bai kalle ki ba?
Shi ba ko kallo ma ba ya yi, balantana ma ya gane ana mishi wani abu.
Ni na sani ai. Ni na sani yanzu duk wannan ramba da kwallin da ta yi bai ma kalla ba kenan.
Bai kalla ba.
La ilaha illallah. To, ni dai yanzu ba zan ce ki haƙura ba. Dole ke ma sai kin koyo dabaru da ake yi wa samari, saboda shi yaro ne, ba sa baya da irin waɗannan abubuwan ba. Amma kar ki ringa furta mai cewa ki nace dole sai ya so ki. A wasu 'yan dabaru za a ringa koya miki, wanda ita soyayya a hankali a hankali idan rabanki ne sai ya so ki. Amma yanzu sharare hawayenki. Share hawayenki.
To shikenan in jin mai naji.
Ki yi haƙuri. Ki yanzu kun yi sallama da uwar soro?
A'a, ban je ba, mi sallama ba.
Shi kenan, ba sai kun yi sallama ba. Ni in naje duk abin da kika gaya mini zan mata bayani. Amma fa kai ki je kina kuka ki ta airo da nani hankali. Ikon Allah, ai ta ƙaba ƙaƙabe. Eh, shi wannan yaro ba ma kallon matan nan fa yake yi ba. Amma na san wannan abun ba mai yiwuwa bane ba. Ikon Allah, to Allah ya kyauta. Na je in mata bayani in ga kuma ta inda za a bullo.
Kika ce wace ce ke?
Na ce ni ce Yakumbo, Yakumba babar Saratu, Saratu gwaggon baba, matar shi Ciroma.
To, na gane. Ke ce dai wadda sarkin naki suka bar masarauta bayan gama haɗa kitimurmurar tasu?
Wallahi ni ce dai, kuma ma dai in gaya miki abin da ya kawo ni kenan. Wannan maganar ita ta tattaro ni ta kawo ni gurinki. Saboda na ga ke ce matar sarkin dogarai, kuma na ga shi sarkin dogaran nan ala kulli halin ko da yaushe yana tare da su wa'annan hakimai. Na ce to ya kamata in zo in same ki, mu san yadda za a yi mu shiga mu fita mu ƙulla-ƙullan mu sarautar nan ta dawo hannun bagwarawa.
Bagwarawa kuma?
Wai kina nufin baki san bagwarawa ba? A lallai da saura.
To ai ni na zaci bagwarawa an rufe shafin su.
Ina aka rufe shafin sa, ai yanzu ma za a buɗe. Yanzu ma za a buɗe tun da dama can sarautar nan tamu ce ta bagwarawa. Aka yi ƙulla-ƙulla, aka yi magun-magun, aka san yadda aka yi, aka murɗe mana aka ƙwace. Saboda haka yanzu ga ta tazo tana ta galantoyi, ta buga nan ta buga nan, an ma rasa wa za a ba sarautar nan. To shine na ce bari in zo in same ki akan wannan magana. Ita dai sarautar nan tunda yanzu an rasa ma wa za a bawa, to mu san yadda muka sarautar mu ta da hannunmu. Saboda na ga mijinki shine sarkin dogarai, shi.
Shi isa na ce bari in same ki ki zauna ki bashi shawara. Idan suna hira da hakiman nan, ya dinka ba su shawara akan lallai lallai a ɗauko mai unguwa a tsallamo shi cikin wannan sabga.
Oh, ni matar sarkin dogara ya kuma da wannan na tashi?
To ai ita rayuwa haka take, yau in ka tashi da wannan gobe da wannan zaka tashi. Duk dai abin da ya gashi nan dai ko baka kwana da abu ba ka tashi da shi, kuma wannan dai shawara dai na kawo mai kyau.
To, ya kumfa kike ko to shikenan in ya dawo za mu zauna da shi.
Yawwa, ki dai zauna ki fa bashi shawarar nan, saboda wannan hanya ce mai billewa. In ma gaya miki wani abu da baki sani ba, akwai su lallafa a wannan harkar. Shi ma kanshi zaki ga ya tashi daga sarkin dogarai an bashi mukami mai gwabi-gwabi. Kin ga kan cika ki da surutu. Na barki lafiya, sai kuma idan an kwana biyu sai in ƙara dawowa sai in ji yaya kuka.
To shikenan, a sauka lafiya.
To, yayi mai waje. Akwai matsala dai da take shirin tasowa.
Subhanallahi Indo, matsala wace irin matsala ce
nan tana shirin tasowa a cikin gidan nan? Har tsoron abun ma nake ji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin gidan nan A cikin gidan nan, to Allah yi mana maganin ta.
nake.
Indo, wannan wace irin matsala ce haka?
Ki daɗe al'amarin dai kai. To
fi sabilillahi kina ta inda inda kin saki jiki ki magana mana, kin ce matsala ko wajen siyaye mazugal ne.
A'a, duk lafiya kalau suke, amma dai to ni dai kan al'amarin nan to kafin in ce komai dai. Ina so in miki wata tambaya.
Ina jinki, me kike son ki tambaye ni?
Din ita fulanin Sura, ina ɗan da ta haifa?
Ɗa kuma? Ke Indo ki kiyaye ni, Fulani Sura ai ya mace ta haifa kuma tana haifar ta ta koma.
Ayya, ba ɗa bane ba?
A'a, ba ɗa bane ba, ya mace ta haifa kuma tana haifar ta ta koma.
Allah sarki. To ai tana ta kukan cewa bata ma ga ɗan da idanta ba.
A'a, to da man mace ta haihu tana halin haihuwa, ina za ta ga ɗan da ta haifa? Nan take tana haihuwa mai martaba yasa aka yi jana'iza aka je aka binne ya.
To wannan abin dai yana nema ya zama matsala.
Indo, matsala Wace irin matsala kuma?
yana nema ya zama matsala. Ayyuka akwai ta matsalan nan, ina jin tsoro a cikin gidan nan. Al'amarin nan dai to tana mu da addu'a dai kan.
To To wace matsala Indo, me kika ji ni?
Wallahi tsoron faɗa ma nake ji ni kan.
Indo, kin ga dai abin nan, shigo mu shiga daga ciki. To menene ki gaya min dai abin da kika ji yake ƙoƙarin faruwa a cikin gidan nan? A a a a a a ɗanta kuma? To A a to Fulani Sura bata ji daidai ba.
ɗanta. Haka abin yake?
A a bata ji daidai ba, la ba haka abin nan yake ba.
Yariman ba ɗanta ba ne?
Umma, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai mai waje. Ya na ganki haka abujajen, lafiya kuwa?
Umma, ai ba lafiya ba.
To, me ya faru mai waje? Zo ki zauna a nan wajen, ga waje nan. Zauna, zauna, zauna.
Ai Umma, ba lafiya ba.
To me ya faru kuma?
Ɗazu wannan a'i ta shigo mun.
Wace a'i kuma?
Indo dai ta gurin Fulani Sura.
Oh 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 oh. Indodo.
Ai wani al'amari ta zo min da shi, ni ban ma san ta inda zan fara miki ba. Allah ya taimake ki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Farko dai zuwan ta tambaya ta fara min.
Tambaya kamar yaya?
Kan cewa wai Fulani Sura me ta haifa.
A'a, wannan wace irin magana ne? Me ake so a sani? Me ta haifa banda mace?
Ni ma dai
kuma yarinyan Allah ya karɓi kayan shi. To me amfanin dawo da baya ma abin da ya riga ya wuce? Mu yanzu abin da ya fi damun mu a masarautar nan, abin da nake kwana da shi nake tashi da shi shine al'amarin auren Yarima. Ni shi ya dame ni, shine a gabana yanzu.
To ni dai abin da ta zo min da shi wai akan cewa Fulani mai ta haifa. Nake gaya mata gashi ai mace ta haifa, maganar kamar da yadda kika faɗa. Ta ce to wai Fulani tana nan akan bakanta cewa ita ba mace ta haifa ba, wai Yarima dai wannan Yarima namu wai shine abin da ta haifa aka ɓoye mata.
Iye? Cabbi.
Ita Fulani Sura wai ita ta gaya mata haka. Ta ce wai Yarima nata ne, ni al'amarin ma rasa ta inda zan fara.
To ta yaya za a yi? Ɗawi suna Yarima da ba kama, kina kallon shi sak, kin ga mahaifiyarsa Sailuba da mahaifinsa Allah ya ji kansa Sarki Okasha, gashi nan yayiyo farin nan, yayiyo tsayin nan, yayiyo kyan nan. Su kuma da suke can wajen dukkansu a garin su ma akwai fari ne, duk ba baƙaƙe ba ne ba, su bakin su ma ba na daban yake ba.
Ni ma dai haka na gaya mata, maganan nan kar su kuskura su tada ita a gidan nan, abu ne ba mai yiwuwa ba. Ta ce dai wai tana nan tana ta rigima akan cewa wannan yaro dai shine ɗanta.
Kiga wani irin tashin hankali da masifa da jawa kai a gurin sura. Daga jin cewa yaron nan Yarima za a ɗaura shi a karaga ya gaji mahaifinsa, shi ke nan kuma tata da ta haifa shekara da shekaru kuma Allah ya karɓi kayansa, yanzu za ta kawo mana wani shaku, ta kawo mana fitina a cikin wannan masarauta.
Wallahi ummani, abin da yake damuna a gidan nan, yanzu a ce gidan nan ba za a taɓa zama lafiya ba, kullum a tashin hankali.
Mai waje kenan, kamar baki san gidan sarauta ba, ai yanzu ma aka soma, sai dai Allah ya ba mu wucewa lafiya.
To yanzu ummani, shawarar da nake da ita, a yi ƙoƙari a san matakin da za a ɗauka akan wannan abin tun kafin ta zo, ko ma me za ta zo da shi.
Wane ita? Ai ko me za ta zo da shi? Allah ya fita. In juninta sammako to wani a tafe kwana. Bagwarawa ma da suke can suke yaƙi mun sha gaban su, barantana wata sura da take hatafin hannunmu.
Allah shi taimake ki umma, Allah ya sa mu dace, na barki lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Akaramakallahu hadarin qumi, tafaddal.
Dai min annahu sallallahu alaihi wasallama, an rawaito daga Sayyidina Ali karramallahu wajahu, duk abin da ya samu mutum insha Allahu rabbi aka karanta masa wannan sufofi da sunaye na ma'aikin Allah, Allah zai masa magani insha Allahu rabbi. Kana adharul launi wa idza maribtu wa huwa yashfini ada aja anjal ashkal ahdabal ashfari wa idza maribtu wa huwa yashfini ablaja azajja wa idza maribtu wa huwa yashfini aqna ablaja wa idza maribtu wa huwa yashfini ablaja azajja wa idza maribtu wa huwa yashfini ablaja azajja midawwar alwajhi wa idza maribtu wa huwa yashfini wasi aljabili wa idza maribtu wa huwa yashfini khassal lihiyati wa idza maribtu wa huwa yashfini tamla as-sadaru wa idza maribtu wa huwa yashfini sawa albadan was-sadari wa idza maribtu wa huwa yashfini sawa albadan was-sadaru wa idza maribtu wa huwa yashfini wasi aljabal azimal munkibaini wa idza maribtu wa huwa yashfini azimal munkibaini bakhamal idari wa idza maribtu wa huwa yashfini kana abla jamidawwar alwajhi wasi aljabili khassal lihiyati tamla'u as-sadr sawa albadan was-sadari wasi as-sadr azimal munkibaini bakhamal idari abnal abdain wad-dira'ain wal asafir rahbal kaffain wal qadam.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin.
Nake cewa huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.